Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Aisha kashi na 24. To baki ɗaya rasa natsuwarsa, jikinsa ya mutu, kuzarinsa ya gudu ya bar sa. Yanzu kenan daga yau ba zai sake saka ta a cikin idanunsa ba sai nan da tsawon wani lokaci. Wannan kaɗai ya fitar masa da hankali. Ta ya zan lallashe ta akan ta dawo gida da wuri? Sai yanzu yake jin wata matsananciyar kewarta ta fara addabarsa. Shafa kansa sannan ya ce, "Nabila, Monday ne kuke fara exam ko?" Ta ce, "Eh, insha Allah." Jinjina kai ya ce, "To Allah ya baku sa'a." Ta amsa da amin. Shiru duk suka, kowa yana da abin da zuciyarsa take kitsima masa. Nabila ta saki murmushi kafin ta ce, "Nana, bar na je na dawo sannan kun gama sallama ko?" Bata jira cewa ta bata fice daga motar. Banda murzar yatsuna babu abin da nake, saboda yadda zuciyata take ta tsere. Duk yadda na kai da jin haushinsa, sashe guda kuma yana kewarsa. Duk yadda na kai ga son ƙaurace masa, sashe guda baya son rabuwa da shi. Amma ba zan iya fitowa fili na nuna hakan ba saboda na tsira da martabata. A haka ma yana samun nasara a kaina, ina ga ya ga zallar damuwa da ni da shi. Wani tsam jikina yake min idan abin ya tsarga min har sai na damtse hannuna na rantsa idanuna. Ba zan iya cewa ga tsawon lokacin da muka ɗauka da shi ba, amma tabbas mun fi ƙarfin minti 30. Ba zan iya ci gaba da jure halin da nake ciki ba, shi yasa na ce masa calmly, "Akwai many things da zan yi a ciki, sai an jima ko?" Na buɗe ƙofar zan fita, jikina yana tsuma. Na ji ya ce da ni, muryarsa da wani irin emotion da yasa na rantsa idona ina ƙauracewa jikin kujerar. "Iya haka kawai zaki ce min Aisha?" Numfashi nake ja mai wahalarwa, sai na ji hawayena suna son zubowa, sai na saurin maida su, kuma ban ce komai ba, haka ban juyo ba. Kansa yana saman sikiyarin ya sake cewa, "Kina fushi har yanzu akan abin da ya faru? Amma na ce ki haƙuri dai ko?" Sai na ji kawai hawaye sun silalo min, na saka hannu na share. Sai ban ce komai ba, shi ma bai buƙaci jin ta bakin nawa ba. Yace, "Ina miki fata alkhairi, Allah ya baku sa'a. Mami ta ce zaki zauna a wurin Yadidi ko idan kun gama exam, haka ne?" Miyo na hadiya, ina jin jikina yana tsama, wani iri nake ji wanda ba zan iya kwatanta yanayin ba don mai wahalarwa ne. Muryata har season take yi, nace, Numfashi ya fesa, nace, "Sati nawa zaki?" Nace, "Ban kayyade iyakan lokacin da zan dawo ba." Saurin dagowa idanunsa yayi ja sosai ya ce, "Me yake nufi da biki kayyade lokacin dawowarki ba?" Na sake ƙasa da kaina, yatsuna kawai nake wasa da su can ciki ciki, nace, "Eh, ina nufin har sai ran da na ji hutun ya isa zan dawo." Kansa ya hankame na cusa hannunsa cikin gashinsa, ji yake kamar ya ta kurma ihu ko zai sassaucin abin da yake ji. Ji yake ma kamar abin da yake ji akan ta hauhawa yake. Yace, "Amma kin san ba ke kike da kanki ba ko? Kin san cewa akwai haƙƙin wani akan ki ko? Kuma dole dole sai da yardar sa hakan za ta yiwu." Kai tsaye na ce, "Na san ba nike da kaina ba, kuma na san za ka fi son na nesa da kai, shi yasa na yanke wannan shawarar." Kallo na ya saurin kawar da kaina, muryarsa kamar zai kuka ya ce, "Ashe ni har na isa na raba ki da gidanku saboda ni zaki nesa da yan uwanki? In har haka ne, ki yi haƙuri, insha Allah daga zuwa har sadda zaki dawo na miki alƙawarin ba za ki same ni a gidan ba ma." Tunda muka taho har kawo yanzu, sai yanzu muka haɗa ido da shi. Daga ido na ne daga idon na har nashi ba zan iya bambance nawa ya furkiɗewa ba. Kura ma juna ido muka yayin da nake ganin wasu abubuwa a cikin idanunsa. Kasa ci gaba ne da kallon nasa. Kasa ci gaba ne da kallon sa, na mai da kaina ƙasa a hankali na girgiza kaina na ce, "Ba sai ka bar gida ba, saboda haka ba zai mai mami daɗi ba. Kuma za ka saba alƙawarin da kai ma Abu. Ka bar ni zama na kurin a gurin Yaridi, hakan zai fi mu." Limshe idon sa yana kama lips ɗinsa na ƙasa da yaji sun bushe. Girgiza kai ya ce, "Ba zan hana ki zama ba, amma sati 2 zaki ki dawo gida." Da sauri na ce, "Ba fa zan dawo cikin 2 weeks ba fa." Shi ma ya ce, ni kuma na ce, "2 weeks zaki, idan ma baki dawo ba ni zan zo na ɗauke ki." Na ce, Da dai na dawo gidan nan ka ringa matsa min da ihu akan wasu, wallahi gara na dawwama a Kaduna. Cikin damuwa ya ce, "Ki abu baya wucewa a wurinki ne? Shikenan, ki yadda ke so Aisha." Waya ya fiddo ya ce, "Samun namban ki." Kallonsa ne yadda fuskar ta wani irin ja har wata jijiya ta fito a kansa. Jikina ya bala'in sanyi, na ansa na typing namba ɗin na miƙa masa, ya saving ba tare da ya saka suna ba. Kunna motar yana iya karyinsa akan kare sake kallon ta. Bai ce na fita ba, haka ni ma ban fitan ba. Yadda duk yanayin sa ya sauya lokaci guda yasa na ji hankali na masifar tashi. Baya cikin nutsuwa da zai iya jan mota daga nan har Kano. Duk boyansa gare ni na riga da na gano hakan. Hannu na sa na zare key ɗin motar na ce, "Ka bari idan ka samu nutsuwa sai ka tafi." Wani kallo da ya wurgo min ya sa ni saurin yin shiru. Cikin muryarsa ta maza ya ce da ni, "Ba ni key ɗina." Kallonsa nake yadda ɓacin rai ya bayyana sosai akan fuskarsa. Na ce, "Me abin ɓacin rai a nan kuma?" Ya ce, "Babu komai, ki bani key ɗina kawai na tafi, please." Na ce, "Amma ka san baka da nutsuwa da zaka ja mota ko?" Tsananin da ido ya har sai da na sadda su ƙasa ya ce, "Me damuwar ki to?" Na ce, "Ki bani key ɗina. Idan ma na haɗari na mutu ba damuwar ki ba ne ba, hakan ma ai zai fi miki daɗi, zaki auri wanda kike so ko?" Sai na ji gaba na ya faɗi, na sauri na auri kuma wanda nake so. To waye wanda nake so din? Hamid? A'a, ko da zan mutu babu aure ba zan auri Hamid ba, bacin yana tare da ƙawata.
Kallonsa nake ina son fahimtar wani abu na kasa, sai kawai na miƙa masa key ɗinsa, ya miƙo min hannu ya ansa, sai ya riƙe hannun gam. A firgice nake kallon sa, bai kula ni ba, ya karkace ya zaro rafar 'yan 200 ya saka cikin aljihun nawa, sannan ya saka idonsa a cikin nawa. Ya riƙe da hannun ya sanya muryarsa ya ce, "Aisha, nan da yi babu ido na babu idon mami, amma ki sani shi Allah yana ko ina, kuma duk abin da kike yi yana kallon ki. Ki sani da da yanzu akwai bambanci sosai. Don Allah ina roƙon ki ki riƙe mutuncin ki, ki kare darajar ki. Kina da babbar daraja da ba za ki gane yanzu ba sai nan gaba. Na bar wa Allah amanar ki kuma na san zai kula min da ki. Ina jin tsoron abin da zaki iya yi bayan ido na, shi yasa nake haɗa ki da Allah. Na san kuma kila kina jin tsoron sa ko?" Na tambaya ƙasa cikin ci gaba da kallona, ni ma kallon sa nake yi. Shiru ya ce, "Kin ji?" Kana daga ya saki ajiyar zuciya, sannan ya saki hannun na a hankali ya ce, "Allah ya ba da sa'a, ni zan tafi, rana tana yi sosai." Ina kallon kuɗin da ke cikin hannuna, na buɗe bakina da ya min nauyi na ce can ƙasa, "Na gode, Allah ya tsare." Wani sanyi da bai san daga inda yake ba ya je yana shigarsa. Ya lumshe idonsa yana jinjina kai kawai, sannan sai na buɗe ƙofar na fito. Na je na rufe masa ƙofar, muna ta kallon juna. Wani iri nake ji kamar kar ya tafi. Kallon da nake masa yake sawa nake jin kamar ba zan iya bari ya tafi ya bar ni ba. Sai na sauke ido na ƙasa, so nake na ji tafiyar motar, amma ban ji ya tafi ba. Sai na ji ya kira ni da irin yanayin da ya kira suna na ɗazun a hanya. "Aisha." A hankali na ɗago idanuna na sauke su a kansa. Girarsa ɗaya ɗage min ya ce, "Na tafi." Rasar da kai na ce, "Allah ya tsare." Lumshe min idon sai aka salance ya ja motar kamar baya son ya bar wurin. Ina nan tsaye har na ga fitarsa gate ɗin. Na juya zan wuce, na ji Nabila ta kwala min kira. Waigawa ne na hango tana tahowa. Jiran ta ta ƙaraso ta ce min, "Irin wannan sallama haka kusan awa guda?" Kallon banza ne mata kawai ne gaba. Dariya ta saka tana biyo ni tana cewa, "Anya kuwa Nana?" Banza ne mata da ci gaba da wucewa cikin hostel ɗin dan bana da kuzarin da zan biye mashirmanta. Neman magana kawai take son yi da ni. Can na baro ta na taho ɗaki na faɗa saman babbar katifar da ke ɗakin namu. To har Nabila ta zo ta iske ni nan kwance ne shiru, ido na kuma a rufe yake ruf na lamo kawai ina tariyo abubuwan da suka faru tun daga tahowar mu har kawowar mu nan. Ina ɗora wasu abubuwa bisa wani mizani da nake ganin kamar hakan ne, amma idan ne wani tunanin sai in ga ba haka ba ne ba. Jina ta ce mini, "Nana, ta shiga min, shin ku fara soyayya da suna guy ɗin ne ko menene?" Shiru ne mata dan bana son magana ko kaɗan. Ta sake maimaita tambayar, still ban ce da ita komai ba. Da na ga za ta isan sai na tashi na cire kayana na shiga wanka kawai, na barta a nan tana shirya kayan da na zo da su. Wanka da na yi sai na ji daɗin jikina, na fito na shafa mai na canza kaya. Wata jallabiya ce baka na saka, sai na yi sallar azahar. Ina gamawa aka kira la'asar sai na ɗora kawai. Ita ma ta tashi ta yi wankan ta yi sallah, tana cikin shiryawa na ce mata, "Nabila, ina Fadila?" Dogon tsaki ta ja ta ce, "Har ba na son jin sunanta wallahi, na manta ban gaya miki ba abin da ya faru ba." Dogon tsaki ta ja ta ce, "Har ba na son jin sunanta wallahi, na manta ban gaya miki abin da ya faru ba a shi. Aiko Fadila fa ta ajiye karatunta saboda zakwaɗi za ta auri ɗan senator. Rana da ta shigo school ɗin ni bana nan ma na je kasuwa. Ina dawowa na tadda tana kwashe kayan ta ne mata sallama ta ansa ciki ciki, bata ce min komai ba har ta gama zuba kayanta cikin trolley. Sai sannan take ce mana, "Nabila, ni zan tafi, na riga da na ajiye karatu, kila nan gaba idan komai ya lafa zan dawo na ci gaba. Saduwa alkhairi." Ta miƙo min wani invitation ta ce, "Gashi nan, duk da na san ba lallai ki halarci biki na ba, amma na ina gayyatar ki." Haka ta saka kafa ta fice, ina bita da kallo ina mamaki abin da Fadila ta. Ƙarshe ni ba ma san yaushe aka yi bikin ba. Na ga dai hotunan su ta ɗora IG da Facebook da kuma WhatsApp. A jiya zuciya ina danna wayata don kiran mami, ban ce komai ba illa iyaka Allah ya kyauta. Waya muka da mami take ta mun nasiha da shawarwari, tana sake nusar da ni akan mai kai da kuma riƙe mutunci na kasancewar yanzu akwai aure a kaina. Daga ƙarshe ta ce ma, "Ya kuka da Mus'ab din akan zaman ki wurin Yadidin?" Lumshe ido ne a sanye na ce, "Mami, wai sati 2 ya ce na yi, kuma na ce gaskiya ba zan yi sati 2 kawai ba, ni sai ran da aka ganni kawai." Mami ta ce, "Nana, mijin naki yake cewa haka? Ba kyauta ba, kuma babu kyau kana gaya ma mijinka duk maganar ta zo bakinka. Allah yana fushi da kai, mala'ikunsa kuma su ta tsine maka." Na ji kamar zan yi kuka na ce, "Mami, ta zan dawo gida nan? Zan dawo gidan nan ya ci gaba da yi min tsawa da ihu. Kin san me yayi min ma mami kuwa a hanya?" Ta ce, "Ko ma me yayi miki daina na babu kyawu, kuma gaya min me ya faru sai na yi masa faɗa ko." Na zai ne mata duk abin da ya faru bayan fitowar mu gida har da kwallata. Dariya ta danne ta ce, "Nana, ta Mus'ab ba zai yi 'yan mata ba? Bacin kin kasa sakin jikinki da shi har sabo da soyayya ya shiga tsakaninku. Namiji kamar sa ba zai iya zama babu budurwa ba." Bakin ciki ya cika na ce, "Allah ya sauke ne soyayya da shi, ya je ya tayi 'yan matan nashi, idan ma duka 'yan matan Kano zai so ni bai dame ni ba. Sai an jima, a gaida sweetie." Na kashe waya ina jefa ta gefe. Haushin maganar mami Nabila ta ce, "Nana, kar ki yaudari kanki, soyayyar Mus'ab ta riga da ta kama ki." Girgiza kai ne kamar zan yi hauka na ce, Nabila, don Allah karki sake faɗar wannan magana, bana fatan hakan ta kasance. Ina addu'a kan Allah ya samu abin da ba zan iya ɗauka ba, saboda muddin na fara son sa, cases ɗin da ƴan matansa za su haukata ni. Bana fatan hakan ta kasance, don Allah ki bar faɗar haka, yana tada min da hankali. Na ƙara share hawaye da suke sulalowa daga idona. Nabila ta ji tausayinta ya kama ta, saboda yau kaɗai ta tabbatar da cewa Nana ta riga ta faɗa tarkon sunna guy ɗinta. Ko ba ta ga aibin hakan ba, don son gaskiya duk wanda ya ga Mus'ab dole zai ji farar ɗaya ya faɗa tarkon sansa. Haɗaɗɗen guy ne wanda komin sa mai kyawu ne, komi yayi sai ka je ya burge ka. Na sha kuka na haƙura da ƙitar lashe ni na daina. Ta ɗauko mani wani labarin don ta kauda min hankali daga damuwar da nake. A nan take sanar da ni sabuwar baƙuwa da muka yi ɗakin namu mai suna Wasila. Da gida ta kama cikin gari, ta ga hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, sai ta nemi wurin zama a hostel har ta samu inda ba su da yawa, don ma ta je weekend ne shi yasa ba su wani haɗu da nanan ba. Sai dai muka fita karatu, sai na ga duk makarantar ta canza mani. Wani ɓangare yana tuna min da wancan lokacin idan Hamid ya zo wuri na zance. To bayan kwana 5 an gabatar da shari'a Abba Sufyan da su Mami, shari'ar da ta ɗauki hankalin mutane da dama. Don ranar da aka yi zaman har babu wurin da mutane za su zauna. Asirin Abba Sufyan ya gama tuna tunda wanda kuma da saka hannun wani babban aminin Abu wanda yake cikin unguwarsu, Alhaji Miftahu. Kowa ya san irin abotar su da Abu, amma abin mamaki shine ya kawo shawara a saka ma Abu guba. Shi kuma da yake Abba Sufyan kidahumi ne, ya ba da goyon bayan hakan. Dan uwansa wanda ya ɗauke masa dukkan lalurorinsa shine ya masa haka. Da kansa ya nemo gubar ya bayar aka saka mishi a wurin wani taro da suka je, wanda shine last inda Abu ya je da kafarsa. Daga nan ciwo ya fara cinsa. Gogo Sabura ba ƙaramin taimako ta bayar ba wajen ganin an daure Abu Sufyan ba. Duk wasu munanan abubuwa da ta san yana aikata ta zayyane ma kotu shi. Haka zalika barayin da yake turowa gidan su Safi su ma duk ta ba da shaidar abin da yake saka su su yi din. A ce duk waɗannan kadarorin da ya kwashe raba daidai suka da Alhaji Miftahu suka siyar da su suka raba kuɗin. Wanda shi Alhaji Miftahu ma yana gadon asibiti aka kawo sa, a hakan nan shanyewar ɓarin jiki ce ta same sa rana tsaka. Kawai aka ga ya faɗi baya iya yin komai sai dai ido. Abinci da ruwa da roba ake bashi. Duk da haka kotu bata ƙyale sa ba, da shi da Abba Sufyan kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai gidan kaso. Ai Alhaji Miftahu yana jin wannan labari ya fara wata irin fusga, duk mutane da ke riƙe sa sai da ya zubar da su. Ihu yake yana kiran cikin sa, wayyo cikin sa, ba ma ka ji abin da yake cewa saboda magana ba ta fita. Ƙarshe dai yana ihu da kururuwa yana damƙar cikin sa, haka dai ya mutu. Kowa na kotun jikinsa ya masifar sanyi akan wannan bala'i, idan ba ƙaramin tashi hankali suka gani ba wurin mutuwar Alhaji Miftahun ba. Haka aka fitar da gawarsa. Shi kan Abu Sufyan ma kamar ma ya zare saboda hankalinsa ya bala'in tashi. Kamar mahaukaci haka aka tasa iyarsa sai gidan yari. Masha alƙali ya ce duka abin da yake da shi a tattara a sayar a ba magada gadon su. Shi ma kuma Alhaji Miftahu duk abin da alƙali ya ce kenan a kansa, sannan ya ba su sati 2 su dawo da dukiyar magada. To ranar Safi kuka Riri ta yi saboda tashin hankali. Ita kanta mami hankalinta ya bala'in tashi, ta sha kuka a can kotun. Anya ko mutane sun san masifar da ke cikin cin dukiyar maraya kuwa? To gashi dai abin da ya faru da su. Ina ranar abin da suka yi, me riba wai, me hukuncin duniya, me wai ma ribar su ne? Hukuncin duniya kenan ma, to ina ga na lahira. Mus'ab kansa ya ji tashin hankali, dan duk wanda ya ga sadda Alhaji Muftahu ya mutu sai ya ji komai duniya ma ya fita a kansa. Kai jama'a, duniya ina zaki da mu ne? To bayan an kwana 2 da haka Mus'ab ya samar wa su Gwaggo Saburawar gida nan bayan su aka saka musu komai na buƙatar yau da gobe. Yaran kuma aka maida su makaranta, ita kuma Zubaida ya ce zai sama mata admission, in kuma aure take so sai ta jira in ta samu miji sai a yi mata. Gogo kuka Riri take akan wannan taimako da Mus'ab ya yi musu, ko kaɗan bata taɓa kawo cewar haka rayuwarsu za ta juye lokaci guda ba. Yaron da kullum babu magana mai daɗi tsakaninta da shi, yau ga shi ne kyautatawa rayuwarsu da wannan wanda hawan mijinta ya kasa yi musu, da wani baki za ta gode masa? Bai ma jira godiyar ta ba ya wuce gida abinsa. Tun rabuwarsa da Nana da ya dawo gida kullum sai yayi da gaske yake yin bacci. Ya riga da ya yarda ma zuciyarsa da cewar ƙaunar Aisha ta yi ma zuciyarsa da baibai da bai san ta yadda zai warware hakan ba. Ko kaɗan bai ji daɗin hakan ba, saboda dai ya san baƙar wahala ce zai sha, zai ta sha har sadda Allah zai yaye masa. Shin to ya zai yi da Hafsat? Ga Mufi kullum sai da kira su akan cewa dadanta yana son ganin sa. Haka zalika baban sa Hafsat sau biyu yana sa Faisal na gaya masa yana neman sa. Kuma ya san magana ɗaya ce dai, duk cewa za su yi sun ba shi yaron ya fito a yi magana. In kuwa haka ne ya zai yi shi kam? Dukkan su Hafsat ce yake jin zai iya aura, bai taɓa jin Mufi a ransa ba da sunan so ba. Don haka zai sanar da ita gaskiyar da ke ransa ya kuma ba ta haƙuri. Hafsat ce yake jin zai iya haƙuri, ba zai iya haƙuri da ita ba. Amma maganar aure yanzu gaskiya bai shirya ba, don bai gama da matsalar Nana ba balle ya ɗauko wata. Baya ga haka baya fatan an yin wani auren ba tare da sanin asalinsa ba. Dan baya ta wata Zainab, saboda tun farko iyayenta sun ɓata rayuwarsu da tsalle da su baba Badamasi sun riga sun kyamace shi akan rashin asalinsa. Sai yanzu da ya fito daga Ƙauye ya fara tara abin duniya shine za su biyo sa da 'yarsu. To shi ba mahaukaci ba ne ba. Ta gama zananta da kansa zai maida ta har can ɗin. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.